Shi nan dai. Please, let's go down, let's go down, please. Apart from the chairman and the governors, everybody please should go down. Please, everybody should go down. Everybody should go down. Please, can we go down? Can we go down? Please, let's go down. Please, let's
Mun gode, mun gode, mun gode. Mun gode. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Mun gode, ya isa, ya isa, ya isa. Jama'a, a tafa wa Atiku Abubakar. A tafa wa Atiku Abubakar. Ya isa, ya isa, ya isa. Jama'a, ya isa, ya isa, masu ganga, masu ganga, ya isa. Masu ganga, ya isa. Ba da ɓata lokaci ba, za mu kira shugaban ƙasa mai jiran gado, insha Allahu. Kuna ganin babban rigar Atiku ko ba ku gani ba? Babban rigar Atiku ba sa wata stapler ba. Atiku shi yake ɗaga babban rigar shi da kanshi. Haka yake ɗagawa. Yallaɓai, ka ɗaga su gani, ka ɗaga babban rigar su gani. Wayo Allah! Ya isa, ya isa. Ba da ɓata lokaci ba. To, ka ce ka sa, ka sa, ka sa, ka sa. Mun gode, mun gode, mun gode. Mun gode. Kafin mai shugaban ƙasa ya yi mana magana, minti 1. Naziru, ina kake? Naziru, ka zo, ka zo, ka zo. Yawa, kusa, kusa mishi.
Sai an sake zama APC.
Mun gode, mun gode, mun gode. Jama'a, a tafa wa Atiku Abubakar. A tafa wa national chairman. A tafa wa Governor Huda. A tafa wa Waziri Tambuwal. A tafa wa Dankwambo. A tafa wa gwamnan Gombe, insha Allah. A tafa wa Nafada, Director General. Maganin barayi, maganin mahasada, wanda zai gyara Najeriya, ta ya san Najeriya ciki da waje, uban kuturu ya yi kaɗan balle na makaho. Atiku shi ne dakalin, shi Atiku shi ne dakalin majina a haushi a zaɓe. Da ya gudu wanda ya tsaya ko ya faɗi ya mutu ya fi yaro suna, a tafa mishi.
PDP! Ban ji ba, PDP! Nigeria! Nigeria! Gombe fa! Waye wannan? Waye wannan? Waye wannan? Gombe fa! To, jama'a 'yan uwana mutanen Gombe, assalamu alaikum. Ba mu da wata doguwar magana a Gombe domin Gombe gida ne. Abin da kawai nake so na fi alkawari a nan Gombe.
A saurare shi, a saurare shi.
To, a saurara. Ko kuma kuna so kira muku Dankwambo ne?
Ya isa, ya isa, a saurara.
A saurara. A saurara. A saurara. A saurara. Gombe dai mun zo gida ne insha Allah. Idan Allah ya yarda, idan kun ba mu goyon baya, idan kun zaɓe mu, mun san matsalolin da ke damun mu a Gombe domin mu 'yan Gombe ne. Musamman wajen matasanmu maza da mata. Za mu tabbatar da 'yan kasuwa mun ba su ƙarfi domin su kafa kamfanoni.